Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 29. Ƙasa da murya nai na ce, daga baya kenan an yi sadaka da karuwa. Baka ajiye ta a sabon ɗaki ba? Ai ka ajiye ta a tsohon gida ko? Ya ji ni sarai don ina kallon ya ce min wani mugun kallo. Na harari bayansa kafin na mayar da ɗan kunne na, na yafa gyale na bi bayansa. Baki na ɗauke da sallama na shiga. Na same su a kan kujera, ita tana daga gefensa na hagu. Na wuce na zauna kan kujera ta gefen damansa. Lokacin ta ɗago muka ido huɗu da ita. Sai sannan na ga fuskar da dan ɗazu da aka kai ta gurina fuskar ta a lulluɓe take cikin lafaya. Ba laifi kam, tana da kyau amma ba ya gaban kai ba tabbas. Kamar yadda Safiya ta ce na fi ta kyau. Kallon kusan minti guda ta yi min kafin ta ɗauke ido daga kaina. Inda na kasa gane manufar kallon nan nata, don har motsa baki ta ina ga gaisawa da ni za ta yi sai kuma ta fasa. Na yi ta kallonta ta gefen ido ina son na karanci yanayin da ke saman fuskanta. A raina na ce Allah ya tura miki aniyyarki in har ba da nufin alkhairi kike min wannan kallon ba. Shi ma ina kallon sa ya min wani kallo. Ni na kasa gane musu ko kwalliyar da ke jikina ne ya janyo hakan oho, tunda dai ya san ba shi ya siya min abin da ke jikina ba tun daga sama har ƙasa, ko kuma yadda na watsar da shi a lamarin bikin ne ya dame shi oho. Ga ya ga kwana biyu yana faɗa min ina mayar masa babu kuma tsoronsa ko shakkarsa a tattare da ni. Tashi ya koma kan kujerar da ke fuskantar mu ni da ita. Salati ya ce mu yi ga shugabanmu fiyayyen halitta kafin nan ya yi bismillah tare da kwararo addu'o'i. Kana ya gyara murya ya shiga magana. Na san kun san dalilin da ya tara mu a nan, ko ban faɗa ba. Sa'ida da ina zaune ne ke ɗaya a dama Sa'ida da ina zaune da ke ke ɗaya a matsayin matata. Yanzu kuma na kawo miki abokiyar zama ga ta nan Zara'u. Ba ni da wata manufa ta cin zarafi ko cin mutunci ga ɗayanku. Allah ne ya yi lamarinsa ya ƙaddara cewa zan zauna da ku ko biyan a matsayin matana. Hakika zan kwatanta adalci a tsakaninku iyakar iyawata bisa yadda addini ya ce. Sai dai fatan za ku bani haɗin kai. Ya numfasa kana ya sake cewa Sa'ida ke ce babba, wato uwar gida, amma a shekaru ke ce ƙarama. Ya dube ta ya ce Zahra'u ke ce ƙarama a zaman gidan nan, amma a shekaru ke ce babba. Saboda haka kowace ta kama matsayinta, kuma ina roƙonku da ku kama mutuncinku, ku girmama junanku, ku zauna lafiya. Ba na son fitina, ba na son tashin hankali. A son raina ne inda za ku haɗa kanku, ku zama tamkar 'yan uwan juna, zan yi matuƙar farin ciki da haka. Duk da ina jin a jikina ba za ku bani kunya ba. Kaina a ƙasa ina wasa da yatsuna na ce insha Allahu ta ɓangare na baka da matsala. Na san kai da kanka kana da wannan yaƙini. Na san kai da kanka kana da wannan yaƙini. Na maka alƙawarin zama lafiya tare da kai da matarka. Zan kuma yi shugabanci na a matsayina na uwar gida. Ina fata ita ma daga gare ta. Ina fata ita ma daga gare ta a matsayin wacce ta fi ni shekaru. Ita ma ta ce ni ma ba za ka taɓa jin wata matsala ta kunno daga gare ni ba. Fata na ka zama mijin adali. Fata na ka zama adalin miji. Ina kallon sa ya gyara zama ya ce sai maganar kwana. Sa'ida ke ce babba. Me za ki ce akan haka? Shiru na ina ƙoƙarin daidaita natsuwata don kar ya fahimci halin da nake ciki. Ya maimaita maganar a daidai lokacin bakina ya buɗe da yawun da ke cikinsa suka bushe, sannan a hankali na ce, to ni ne duk yanda ka yanke ba ni da ja, daidai ne a gurina. Ya kalli Zara'u ya ce kefa? Ta yi shiru na 'yan sakanni kamin ta ce, ba kwana biyu ake yi ba dama, amma dai kai ne shugaba, kai ya kamata ka yanke hukunci. Numfasawa ya dube mu ya ce na yanke kwana biyu, na san hakan ba zai cuce ku ba. Sannan Sa'ida tsawon sati guda za ki kasance a kicin. Kuma idan kin yi girki za ki na haɗawa ne gaba ɗaya har da 'yar uwarki. Za ta karɓi girki ne washe garin rana ita yau, wato Asabar mai zuwa kenan. Ƙwalla ta cika idona na yi ƙoƙarin mai da ita na ce masa, to babu matsala, a sha amarci lafiya. Allah kuma ya bada ikon yin adalci a tsakaninmu.
Jiki a saliɓe na miƙe na fita bayan mun shafa addu'a. Ai fa tun da na shiga ɗaki sai kuka na dinga yi, zuciyata kamar za ta buga. A karo na biyu da na raya dare na A karo na biyu da na rayar a karo na biyu da na ga rana haka na ga dare. Sam bacci ya ƙaurace wa idona, wani azababben kishi yana neman haukatar da ni.
Idan na tuna cewa Nazifi zai tare da wata wata can ya yi mata duk abubuwan da yake min.
Nan da nan na yi ta nanata salatin Annabi a raina. Na yi ta nanata salatin Annabi a raina, na samu zuciyata ta fara yin sanyi har na kwanta bacci gari ya waye. Kuma da safe shi ya zo ya tashe ni a bacci yana tambaya ta farasitamol. Na ce masa ban da shi, duk da kuwa ina da shi. Zan koma bacci ne ya ce in tashi in je in ɗora abincin kari. Ban duba da lokaci ba ne? Zara'u na da ƙwalsa, kuma shi ma ai na san ƙa'idar lokacin cin abincinsa. Yara kuma za su tafi makaranta, don haka tun muna daɗi da shi, kar in tsiri abin da zai zo yana mana kar in tsiri abin da zai zo yana tada mana hankali. Sai da ya tabbatar na tashi kana ya fita a ɗakin bayan ya kora min kashedi kar in bari Iyam ta buɗe ɗaki ban kammala haɗa abincin safe ba. Cikin kwanakin da suka shuɗe Nazifi da amaryarsa amarci suke ta sha na ban mamaki. Tun ranar da aka kawo ta baya fita ko ina idan ba masallaci ba. Kullum suna ɗaki maƙale da juna, ko masallaci zai je sai ta raka shi har bakin gate. Haka duk lokacin da zai fita. Haka duk lokacin da na fita zan sauka ƙasa sai na jiyo sautin dariyarsu. Sai na jiyo sau, sau haka duk lokacin da na fita zan sauka sai na jiyo sautin dariyarsu nuni da cewar suna cikin jin daɗin duniya. Dariyar Nazifi da zan ce na kusa shekara ban ji ta ba. Shi ya sa nake baƙin cikin tarewarsa a nan saman domin abin da matuƙar ciwo, amma haka nake shanyewa. Sai dai dole ya raba mana ko ta sai dai dole ya raba mana ko ta koma ƙasa. Ko ta koma ƙasa gaba ɗaya ko na koma ƙasa gaba ɗaya ita ta dawo sama ko ni na dawo sama ita ta koma ƙasa. Dan na lura da gayya suke wani abin nasu. Rabon da na saka shi a idona tun washe garin kawo masa amaryarsa da ya zo ya bani 20,000 ya ce ko da zan buƙaci wani abu da kuma kuɗin makarantar yara idan sun buƙata, saboda baya son damu kar su na zuwa can wurin shi. Tun daga wannan ranar ko abinci na gama zai ce na bar su a dining za su sauko su ci. Duk wata magana ta wayaye muke yin ta. Da kansa zai kira ni da safe mu gaisa, idan kuma bai kira ni ba shikenan ni ma ba zan kira sa ba, kuma sannan ba zan ga inuwarsa ba. Tunda aiki ke fitar da ni, da na sauka na gama nake dawowa ɗaki shikenan yanzu sam bana zaman falo gudun ɓacin rai. Shi kuwa yana ɗaki da amaryarsa, ko da zai fita ma ba sani zan yi ba. Ɗakin yara ma ya mayar kusa da ƙasa. Ɗakin yara ya mayar musu ƙasa kusa da ɗakin Iyam. Ɗakin yara ya mayar musu ƙasa kusa da ɗakin Iyam. Da wataƙila in ke cin darajarsu idan ya zo duba su ya leƙo ɗakina. Ita kuwa mun haɗu sau biyu, ranar ina kicin ta shigo muka gaisa da fara'arta. Ta min sannu da aiki tana cewa za ta iya taya ni. Na ce mata a'a, ba a saka amarya aiki, ta bari idan ta gama shan amarcinta sai ta karɓa. Ta ƙi tafiya ta zauna muna hira jefi-jefi da ita, babu laifi dai. Tana da kirki a yanda na fahimta. Duk da ba lokaci guda ake sanin halin mutum ba. Har tana cewa yanayina na burge ta ita kam. Sai kuma take tambaya na yanayin cin abincin gida. Sai kuma take tambaya ta ya yanayin cin abincin gidan yake saboda san yadda za ta tsara lokacinta. Hutun sati 2 aka bata a wurin aiki, gashi aikin nasu ƙarfe 7 ne. Kuma sai 4 take baro ofis. Na faɗa mata duk lokacin da nake girki ta jinjina kai cikin harshen Turanci ta yi min. Cikin harshen Turanci ta yi wata magana da ban shaida me ta ce ba, haka kuma ban nuna mata ban gane ba. Rana ta biyu kuwa ta yi ni a ɗakin Iyam, ranar ina yi wa Iyam gugar kaya. Suna ta hira da ita akan wata mata da ita Zaran ta ce tana yi musu aiki.
Ita kuma Iyam ɗin ta ce ai 'yar garinsu ce. Shine har ta ɗauki dutsen gugarta, shine har ta ɗauko dutsen gugarta ta zo muka ƙarasa gugar. Duk da Iyam na ce mata ta ƙyale ni, duk da Iyam na ce mata ta ƙyale ni na yi, amma ta ce babu damuwa. Ta ga ai duk na sha aiki. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiyar mini. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiyar min a zaman gidan Nazifi. Haƙuri kawai nake domin ba daɗinsa nake ji ba. Duk wasu ayyuka da ɗawainiyarsu. Duk wasu ayyuka da ɗawainiyarsu. Duk wasu ayyuka da ɗawainiyar masu zama ƙarƙashina ce. Duk wasu ayyuka da ɗawainiyar wasu masu zama ƙarƙashin Duk wasu ayyuka da ɗawainiyar wasu masu zama ƙarƙashinsa ni ce. Idan na yi kuma kullum ban iyawa. Idan na yi kuma kullum ban iyawa nake a gurin Iyam. Wulaƙanci kuwa ban fasa shansa ba, sai wanda ya ƙaru. Ita ta min, ‘yan uwanta su yi min, idan sun ita ta yi min, ‘ya'yanta su yi min, idan sun zo yi min duk da sun rage zuwa gidan yanzu. Ina ga bari suka sai an gama cin amarci. Yawan yin kuka da sanya damuwa a rai kawai. Yawan kuka da sanya damuwa a rai kawai na rage wa kaina saboda gudun kamuwa da wani ciwon. Amma haƙurin da duk nake yi, yinsa kawai nake saboda abu guda biyu zuwa uku. Na farko, idan na tuwa rantsuwar kaka na cewa idan har na fito ba zan zauna a gida ba sai in ya mutu, da kuma tunanin shin idan auren ya mutu to wa zai auri bazawara wacce kuma take da naƙasin haihuwa. Sannan kuma wane namiji ne? Sannan kuma wanne kalar namiji zan kuma aura? Dan ni tun daga kan Nazifi na sare da duk wani namiji ita kanta Dan ni tun daga kan Nazifi na sare da rayuwar gidan aure da kuma dukkan wani namiji. Ga mahaifiyata da nake son gani, amma har wa wannan lokacin Abba bai sauka akan bakansa ba. Ranar cika sati guda da yamma lis ina ɗaki muna chat da Safiya. Nazifi ya shigo. Shigowar tasa ta yi matuƙar bani mamaki gami da ɗora kai. Tunani nake me ya kawo shi. Rabansa da ni. Rabansa da ɗakina yau kwana 5 kenan. Sai na ji gaba na yi mummunan faɗuwa. Na gaida shi ya amsa fuska babu yabo ba fallasa. Ya ce na tashi na ɗauko masa kujerar madubi zai zauna. Na bisa da kallo na 'yan sakwanni kamar dai lamarinsa babu lafiya ko kuma yana kan rashin lafiya. Ko kuma yana kan rashin lafiyar rabuwa da amaryarsa ne oho. Na ɗauko na ajiye masa ya zauna, ni kuma na ci gaba da danna wayata. Tsakanin miji da mata sai Allah, duk irin yadda nake matuƙar jin haushinsa da fushi da shi. Sai yanayin nasa na shiru sai ya dame ni, duk da hakan ba sabon abu ba ne. To amma yanayin yadda ya saka ni a gaba kamar akwai damuwa babba. Wani abu da na tuna ya sa na ɗago na dube shi na ce, "Baka da lafiya ne?" Na tambaye sa cike da tsantsar kulawa har ina kai hannu na taɓa wuyansa, sai dai jikin nasa sanyi ƙalau. Ya ce lafiya. Ya ce lafiya lau nake, ya ƙoƙarinki, na gode. A hankali na ce masa babu godiya a tsakaninmu. Amma sai dai ban yarda da babu komai ba. Ka faɗa min idan da akwai wata damuwar ne. Sai da ya gama 'yan kame-kamen sa kana ya ce, ina so za mu yi magana da ke ne, sai dai ban san a yanda za ki karɓe ta ba. Na kalle sa sosai da nazari na ce, ka faɗa min kanka tsaye, babu wata matsala, zan fuskance ka. Zamansa ya sake gyarawa kana ya miƙo min baƙar leda. Na sa hannu biyu na karɓa. Na buɗe ledar, ido na ya sauka kan bandir ɗin. Na buɗe ledar, ido na ya sauka kan bandir ɗin kuɗi 'yan dubu-dubu sababbi masu uban yawa. Ni da na kalle shi ina jiran ƙarin bayani. Ya murza hannunsa kafin ya ce, Zahra'u ce ba ta da lafiya, dan yau ma a asibiti muka yi ne. To likita dai ya ce tana da buƙatar kulawa. Kin ga 'yan uwanta duk ba a nan suke ba, balle a samu wanda zai zo ya zauna da ita. Na san ke dai baki da matsala Sa'ida. Shi yasa nace za mu yi magana da ke ta fahimta, ki faɗa min farashin da zaki siyar min da kwanakinki na tsawon lokacin da za ta samu sauƙi. Yayi shiru yana kallo na, ni kam har ya gama maganar kallonsa kawai nake yi, ido na waje kamar za su faɗo. Yayin da a wannan lokacin hawaye sun gama wanke min fuska. Murmushi nai mai ciwo.
Sai dai daga ni har shi za mu iya rantsewa tunda muke tare da juna irin wannan murmushin bai taɓa fita a fuskata ba. Cikin wani irin murya da ban taɓa sanin ina da ita ba na ce, sai kuma me?" Na faɗa ina haɗiye ƙullutun wani abu mai masifar ɗaci. 500,000 ne, kin ga kina da buƙatar ƙari ki faɗa. 500,000 ne. Idan kin ga kina da buƙatar ƙari ki faɗa ko nawa ne, a shirye nake na ƙara miki muddin kin amince da buƙatar da na zo miki da ita. Na kaɗi da maganar Nazifi sosai, na rasa me zan ce da shi, kamar yadda na rasa wanne sahu zan sanya Nazifu. Tunani nake, anya ko Nazifi a cikin hankalinsa yake? Me yake nufi da wannan maganar da ya zo min da ita? Idan ni ce bai buƙata, menene dalilin da yasa zai Idan ni ce bai buƙata, menene dalilin da yasa yake zaune da ni dole? Ina tarin ilimin addinin da na sani da shi? Ina tarin ilimin da na san shi da shi a cikin ƙoƙon kan nasa? Duk tunanina ya tsaya cak a lokacin da Atika ta faɗo ɗakin tana haki. Ɗago ido na yi, ɗaga ido, ɗaga ido, na ɗaga ido na, ita ma Rumana ta shigo kamar an jefo ta. Kafin na tambayar lafiya, saboda yanayin nasu ke shaidar min akwai matsala. Saboda yanayin nasu ke shaidar min akwai matsala. Sai ji ne Atika tana cewa da shi, "Abba, ka je, Iyam ta faɗi." Maganar Rumana ta katse tawa, ita ma tana cewa, "Abba, anti Amarya ce ta mari anti Fati, kuma anti Amarya ce ta mari anti Fati, kuma Iyam ta je wucewa hannun anti Amaryan ya buge ta, ta faɗa a ƙasa, tana can ta kasa tashi. Abba, ka taso da sauri." Anti Fati tana cewa sai sun yi rigima da anti Amarya, ita kuma anti Amarya ta ce sai ta faffasa mata baki. Da sauri ya miƙe ya fita, yaran suka mara masa baya. Ni da ido na ya makale akan ƙofar ɗakin, ina tunanin na tashi na bi bayan su ko kuma ne da zamana. Zuciyata ta hana ni da in tashi, ina zaune cikin girgizar lamarin da Nazifi ya zo min da shi. Siyan kwana na bai damu da nawa haƙƙin ba. Jiyo sautin Zahra'u ne sama-sama, na miƙe na fita. Har zan sauka ƙasa na fasa, na leƙa ta saman ina kallon su. Ta tsaya ta sa hannu ta matse bakin Fati wacce ke tsaye a gabanta tana faman motsin ƙwacewa. Tana faman mutsu-mutsun ƙwacewa. Shi kuma yana tambayar ba a san abin da ya faru. Ran Zahra'u a ɓace babu sauƙi ta ce, "Honey, waɗannan wa'inne irin gidadawan mutane ne kake bari suna shigo maka gida anyhow?" Kawai fa na sauko zan je wurin Iyam ne, sai na kawai na sauko zan je wurin Iyam ne, sai na iske ta bisa dining tana buɗe food flask na abinci. To ni ban san wace ce ba tunda ban san face ɗinta ba. Dalilin da yasa na dakata na sauko ina tambayar ta. Daga tambayar ta, saboda fitsararriya ce unguwar zoma ba ta yi mata gashin baki ba, shine take da zarra yi min tsaki tana faɗa min na raina mata hankali. Honey, can you just imagine? Ƙanwata ta kusan huɗu ta yi min tsaki? Impossible, I must teach her a lesson. Bana tolerating ɗin raini ko kaɗan. Iyan wadda ta miƙe da ƙyar ta ce, "To Zahra'u, ki yi haƙuri ki cika ta, ai rashin sani ne. Kin ga kwana 2 ba ta gidan nan, shi yasa baki shaida ta ba, amma daga yanzu ki shaida fuskar ta, ƙanwar ki ce ita ma 'yar auta tashi. Nan take tare da mu, ranar biki ne ta koma can gida." Iyam na yin shiru Zahra'u ta kaɗa kai ta ce, "I am sorry to say Iyam, amma wannan ba magana kika yi mai kyau ba. Ba hanyar gyara kuma kika kama ba. Kamata yi ki dube ta ki mata faɗa ki ce ta bani haƙuri before then na sake ta. Before then na sake ta. Amma ba in ƙyale ta ba gobe ta ji daɗin repeating ma wani. Ban sani ba ko halinta ne haka, kuma wataƙila tana yi wa matar gidan nan ne. Kuma wataƙila tana yi wa matar gidan tana ɗauka, shi yasa ni take. Wataƙila tana yi wa matar gidan tana ɗauka, sai dai ni ba zan ɗauka ba." Sai ta yi shiru tana mayar da kallonta ga Fatin ta ce, "Yanzu za ki yi ma yayanki Nazifa? Yanzu za ki iya yi ma yayanki Nazifi da kika yi min, ko kuma za ki iya yi wa mai Jidda, wato yaya? To ki sani ni ba sa'ar ki bace. Ke in fact ko shekaru guda muke da ke, tunda har yayanki ya auro ni na wuce ki min rashin kunya. Biyayya dole ne a gurinki. Biyayya dole ne. Biyayya ki dole ne. Biyayya ki dole ne a garan." Ta ƙyasta yatsu biyu, ta ƙyasta yatsa da ƙara cewa, And And just for today, and just for today zan ɗaga miki ƙafa ne. For the next time idan zaki for the next time, for the next time, for the next time idan kika ƙara, wallahi sai na saɓa miki kamanni. Ta saki bakin Fati da ke zaune ta saki bakin Fati da ke aikin zara ido, dan da alama riƙon bakin da aka yi mata ba na daɗi ba ne. Kana ta koma ga Nazifi tana ce masa, "You just keep silent, ka ki cewa komai. Anyway, ka gargaɗi ƙanwar. Idan ma akwai masu irin ta to, ka tara suka ja musu kunne, ba 'yar iskar da ka auro. Ba 'yar iska ka auro ba, they have to respect me kamar yadda suke maras. So they have to respect me kamar yadda suke respecting naka, kuma zai fi kyau ku yi shari'a da wanda ka yi kuma zai fi kyau ku yi shari'a da wadda ta yi rainanta, domin bata ba ta tarbiyya mai kyau ba, ta cuce ku. Domin bata ba ta tarbiyya mai kyau ba, ta cuce ku.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592.